Ya waye.
Jama'a masu kallo, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a teburinmu na Gari Ya Waye. Da fatan kowa ya waye gari cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa a duk faɗin duniya. Kamar yadda al'adar wannan rana ta tanadar, za mu gabatar muku da shirin Gari Ya Waye tare da Hajiya Aisha Lawal. Baya da haka kuma akwai shirin Mu Shakata, inda muke shaƙatawa tare da mu da ku. Amma kafin nan akwai tattaunawa da muke mu ɗanyi sharhi, ni da abokin aiki na yau muke tare, Muhammad. Da fatan za ku kasance tare da mu don jin yadda shirin zai kasance kamar yadda yake kasancewa. Ranka daɗe, barka da safiya.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Na ga kana ta haka, kana ta haka, kana ta Tana gabatar da zamantakewa.
Amma dai Aisha ta gama gabatar da Gari Ya Waye, sai dai ta gabatar miki da zamantakewa.
Haka ne, duk a cikin Gari Ya Waye.
Okay. Ban sani ba ko kina da wata tsaraba, amma dai a wannan ƙarnin da muke ciki akwai wani abu da yake wani ya shafi maza, wani ya shafi mata.
Na'am.
Kuma kowane lokaci akan kalle shi a ga ɗaya yakan shafi ɗaya. Ana kallon mazan wannan lokaci da yawan gajen haƙuri. Idan aka ce koda daga waje ne kafin a yi aure da ma kuma bayan an yi auren, in aka kwatanta su da kamar lokutan baya na iyaye, ana ganin akwai gajen haƙuri na su kansu a mazan, za ka ga cewa ba sa yi abin nan.
Gaskiya ne. Maza.
Sannan su kuma ɓangaren mata ana ganin su wani lokaci kamar akwai taurin kai. Misali, mace za ta yi laifi, tana ganin ita ta kai, kin gane, ba za ta ba da haƙuri ba, ba za ta yi abin nan ba.
Ba za ta ba da haƙuri ba.
Ma ban sani ba, a ganin ki me yake haifar da wannan? Misali mu ce kamar daga ɓangaren mata, me yake isa mace ta zama, bari mu amfani da kalmar Turanci, repulsive, ta zama kamar irin strong headed wani lokaci, unapologetic, ba za ta ba da haƙuri ba?
Yeah. Gaskiya ni dai na farko abin da zan fara faɗa, akwai waɗanda halittansu ne haka. Wasu tun daga gidan iyayensu daman can haka suke.
Mm.
Amma kuma majority mata, kafin ka ga mace ta fara retaliating, ta fara maida wa namiji da magana, ta fara bashi taurin kai, ta fara bashi wahala, to probably ta gaji da yanda yake treating ɗinta.
Mm. Mm. Mm.
Sometimes wani laifi ne za a yi ƙanƙani, amma yanda za ka ga namiji ya hayayyako, ya yi faɗa, ya yi tashin hankali, sai ka ga ai laifin bai kai ya kawo ba.
Mm.
Ko a koyarwa addini ba haka aka ce in an maka laifi ka yi reacting ba. Ka gane? Sannan kuma wasu lokacin da zaka ga mace ta fara zama stubborn, ta fara fanɗarewa, wani lokacin kuma matsi ne yake yawa.
Mm. Matsi ya akwai wannan
Matsi yana yawa. Idan matsi ya fara yawa, ta fara wahalan ya fara yawa, yawa, to fa za ta fara, za ta saba, sannan kuma za ta fara retaliating.
pressure in ta yawa abin zai bindiga. Bari mu kalli ɓangaren maza su kuma, abin da ke sa su maza su zama wani lokaci su ma da intolerant kuma kamar makamancin wannan ne.
Haka.
Ina ganin jiya muke hirar da wani akan wani ƙara da aka kawo min, nake ba shi labari, kuma mace ce ta turo min ƙara. So da na duba a yadda ta kawo ƙaran, sai nake ganin kamar ana ganin ana wa mijin kallon kamar baya kyautawa. Kuma ni kaina na sha zama da shi, bashi da ina ce mishi, wani baka da kirki, ka gyara ɗabi'unka.
Okay.
To amma kuma ƙara da ta kawo min a zahiri, sai na ga cewa to in haka ne kamar ita ce bata da gaskiya. Misali, ƙarar shi ne wani ya ɗau matakin da ina ganin ya yi tsauri, saboda ya ce idan na sake fita unguwa ba da izininsa ba, na fita da 'ya'yansa ba da izininsa ba, ya sake ni saki uku.
Ya yi tsauri. Subhanallah.
Ok, in na sake fita unguwa, stage 1, ba da izininsa ba amma da 'ya'yansa, step 2. To a matsayin ki na mata aure, a yadda muka san al'adarmu, muka san addininmu, dama wai kai ki fita ba da izininsa ba.
To dama ta saba fita kenan, ba it's not the first time da ta fita ba da izininsa ba.
Kenan exactly, wannan ya nuna cewa kenan kila tana yi, in na sake fita kenan a baya kina yi, so waye ce ki yi?
Tunda kalmar sakewa ta shigo, haka ne. Eh, haka ne.
Kin gane?
Mm.
Don saboda ina ganin ba ita ce kawo min ƙarin ba, sorry, da ta kawo ban yi responding ba, shi kamar babba ne ma, babba ne ya same ni ya ce ai in je in yi wannan magana, ce a'a, ka kalli wannan maganar da kyau.
Mm. Na'am. Mm. Sosai.
Maganar ita ce a lokacin da ta rubuto maka wannan message din take gama ga laifin shi, ordinarily za ka gane cewa ita ce take da wannan laifin.
Mm. Take da laifi. Haka ne.
So akwai lokacin da na gano wani bayani sai na ga kamar ta ma yi doguwar tafiya daga wata jihar zuwa wata jihar without his consent, ba ta nemi izinin shi ba, ta ɗauki yaron ta yi tafiya ta je wani guri.
Mm. Wow.
To idan ta samu wani mara hankalin mai kato ɓaran mara tuni ya daɗe da sakinta.
A a a gaskiya jan wuya ce.
To kuma a ɗan ɓangaren mazan shi kuma abin da yake kashe su, idan ka zama cewa kana sa ran sai an yi maka ko kuma sai an taya ka responsibility sun ka yi taking, to akwai lokacin da zaka ga cewa kana za a daina baka haƙuri.
Eh. Mm. Daga nan ne ake samun matsala. Ai baka sani ba. The moment da aka fara raba responsibilities ɗinka da kai, to kuma za a fara ruling gidan tare da kai ne ai.
Kowa ya zama boss.
Ka tashi daga mai gida, ka zama mai rabin gida, ita kuma tana da ragowar rabin gidan.
Shikenan kuwa. Exactly. So new word.
Baka isa ka yi magana mai rabin gida, saboda gaskiya baka isa ka yi magana a ji ba da sau.
Mai rabin gida. Eh.
Akwai matan da will take responsibility and still za a baka wannan girman naka, amma gaskiya ba su da yawa ko yaya ne.
Shi yasa wasu za ka ga suna jin tsoro a ce irin kai dan masu mai daɗi, wato daɗi a baka gidan aure, a baka gida, a baka ya.
Mm. Mm. A baka mota, a baka ya.
Wani lokaci sai ka ji uban yana ta cewa bai yarda ta maka kaza ba, kar ta rena kar ba za ka taɓa samun control a irin wannan wurin ba.
Mm. Ba za ka samu ba.
It's not possible. It's not possible.
Gaskiya ba za ka samu ba. Babu.
Za mu shiga zango na zamantakewa inda Aisha za ta kasance da ku. Shine shirin da dama yake ɗauke da maudu'ai makamanta wannan. Bari mu ji abubuwan da za su tattauna. Idan sun kammala za mu sake dawowa domin ci gaba da kasancewa tare da ku.
Masu kallo, barkamu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, da fatan mun tashi lafiya. Aisha Lawal Umar sunana, kamar kullum da kuka sani ina shigo tebur ɗin mukan ba ku matashiya ko kuma mukan faɗa muku abin da za mu tattauna a kai lokaci zuwa lokaci. A daidai wannan rana muna tare da Hajiya Sadiya Sani wanda aka fi sani da Ummu Lujain. Na tabbata a wannan gida ba baƙuwa ba ce bai nan, kowa ya san wace ita, yawancin masu bibiyan mu a cikin wannan shirin. Kuma takan zuwa ta ba mu shawarwari akan batutuwan da suka shafi zamantakewa. In ka ga Hajiya Ummi, to tabbata magana ne na mata, wayar da kan mata da kuma ba su gudunmawa musamman na yadda za su inganta zamantakewar aurensu. A daidai wannan gaba a wannan rana za mu duba ne akan wai shin me yasa matan aure ba sa yin haƙuri da babun gidajen mazajensu, amma fa za ki iya haƙuri da babun gidan iyayenki. Wato mata da dama ba sa yi wa mazajensu uzuri akan babu, amma fa a gidansu take za ta yi wa babanta uzuri ko babarta uzuri na cewa ai babu ne ba a samu ba. Tare da Hajiya Ummi za ta ba wa mata shawara ta yadda ganin sun daina wannan mummunan ɗabi'a, amma mummuna ce. Insha Allahu sai ku biyo mu don jin yadda hirar za ta kasance. Hajiya Ummu Lujain. Kin san in kina da hype mistress, hype master ko mistress ake cewa, to ni ne.
Barkan ki. Eh, eh, gaskiya dai na yadda.
Eh, ko ina ɗan hyping ɗinki ai.
Gaskiya dai sosai da sosai.
Ya kamata ana yi ana ɗan biya na ma kuɗin hype ɗin.
Yana da kyau.
Na ɗan jin dumus masu nauyi a account ɗina kuɗin hyping.
Eh, ai kuwa akwai wacce ta ce amma dai biyan Aisha kike yi.
To kin gani, kin gani, to kin gani ba? Because ina ga dai a wanda nake zama da su a tebur ɗin nan kai akwai wanda nake hyping ɗin shi kuɗin.
Na ce ai ko dai. Gaskiya dai na faɗa kuma duk wanda ma suke bibiya ta, mutane na suna faɗa. Suna cewa suna ganin sosai.
Ina son ki fi sabilillahi.
Ni ma ina son ki wallahi.
Ina son abin da kike yi, ina son yadda kike ƙoƙari ki wayar da kan mata, ki ba su shawarwari, ki faɗa musu abubuwan da za su yi domin su inganta.
Na gode sosai. Mm. Alhamdulillah.
Truly ni ina son na ga mutum mai kaifin basira, ina so na ga mace mai akwai abubuwa da yawa da ke amma ba zan faɗa a nan ba.
Eh.
Probably ba wai don ganin idonki ba gaskiya.
Gaskiya dai. Eh.
Sau da dama mata a yanda muke a shekarun da muke, kin gane, kamin ki samu mace ta ma realizing wace ita, ta ma san me ya kamata ta yi, ta ma san me ya kamata ba ta yi ba.
Eh. Gaskiya dai.
Kin gane, wani lokaci taimako ne gaskiya matan ba sa samu.
Eh. Sosai.
Wasu mu da yawa muna so mu yi hakan, to amma wala Allah wajen da ka fito ko gida ko miji, yauwa Ba za ka samu wanda zai mara maka baya ka yi ƙoƙari, yauwa.
Sosai. Yauwa shine. Wannan yauwa ba supporting. Yauwa, daga ɓangaren miji ko daga ɓangaren iyaye.
Mm.
Wani kuma yana fama da matsalolin rayuwa ne da suka cushe ƙwaƙwalwar shi, ya rasa mata inda ta rasa mata inda za ta ɓulla ta ji daɗi.
Rayuwa. Mhm. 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 Mhm.
To ba ta da koda tana da irin basira, tana da irin wasu abubuwa nata. To ba za su yauwa, sabida tana cikin ita ma wani situation da za ta take buƙatar a tallafa mata ko a ai da yawa wasu za ki ga ko matsalar aure suka kawo.
Sai ki ga ya durƙushe, yauwa.
Idan kika zauna da ita, kika yi magana da ita, kika yi magana da ita, sai kiga tana da wani experience da ita kanta bata san tana da shi ba.
Ai kin ga ko ina faɗa ba mace wadda bata da basira.
Gaskiya ne.
Gaskiya sai dai idan bata gano menene nata basiran ba ko kuma bata samu people around her da za su yi supporting ɗin.
Sai dai tana da ita. Eh. Sai kuma muna da yau muna da kuma kanmu, mu daƙile kanmu da kanmu. Kina da abu, kin san ba kya irin encouraging kanki ke kanki. In kin samu misali mijinki baya supporting ɗinki, iyayenki basa supporting, baki da wasu mutane around da suke supporting ɗinki, to ke ma sai ki daƙile kanki ko da ba za ki yi ƙoƙari ki fito da abin da yake tare da ke ba.
To ai shi kin san ko ita mace rayuwanta is about mutanen da suke tare da ita.
Shine.
Kin gane? In a gidanku kike kina tare da iyayenki, kina tare da ƴan uwanki da yawwa.
Iyaye da ƙanne da yayye, eh.
In rayuwan wajen aiki ko wani waje kika fita kina tare da ma'aikata. Kuma muna da wani ɗabi'a.
Yauwa.
Kullum mace tana so a ji ta, a saurare ta.
A saura shine matsalar mu da
So daga ran da kika rasa inda zaki voicing, so shine zaki ga abubuwa ya cakuɗe miki, ya damalmale miki.
yauwa.
Amma dole mata suna buƙatan wani safe zone.
Wallahi. Sosai.
Shi yasa ake ga muna da ƙawance, muna da waye. In mace ta
Sai ki haɗu ma da mace a daidaita sahu, sai ki zauna abin da ke damunki na gidanki ko farin cikinki.
sai ta gaya miki komai. Wallahi sai ki ji ta eh.
Bawan mu ran nan ta hau adaidaita sahu, ta ce kawai wata tana so ce, "Kin ga wallahi Makka aka biya mu."
Allah sarki.
Ta ce kawai fa shiga ta yi tana zama, ta ce, "Kin ga wallahi mijina ne ya biya mu Makka."
Abun faɗa ne aikinsa. Allah sarki.
Umma ta ce, "Kai, masha Allah, kai ne miki murna." Ta ce sai kamar fa an kwance zance ta dinga ɗauko Umma ta ce sai na biye mata ina ta bata shawara.
Ta rinƙa ba da labari.
Ta ce sabida me buƙata take ba mamaki tana neman wanda ko kuma wanda suke kusa da ita ta gaya musu bata ga sun taya ta farin ciki ba.
Wataƙila ba inda zaki eh. Mm. Murna ba eh.
Irin an ci an nuna ai normal ne kowane namiji zai iya biya matarsa Makka.
Mm, a'a ba normal ba ne wallahi tallahi.
Ta ce to kuma dole sai kin nuna mata mijinta wani ne jajirtacce ne yana ƙaunata.
Daban ne eh.
Ta ce kin ga da na nuna mata ina cewa ki bi shi ki kiyaye. Ta ai kwa na gode wallahi ba wanda ya gaya min haka.
Allah.
Amma dai na san dai yana ƙaunata. Ta ce to wallahi ba ƙaramin ma ƙauna ke ke. Ta ce kin ga ki bar kuɗin adaidaita sahun ki zan biya.
Kin san ko? Za su Allah sarki.
Eh, don Allah ina ne gidanki, ki ban number wayarki.
Shikenan fa, kar ki sha mamaki an ƙulla ƙawance ai an ƙulla za ta so tana zuwa tana jin shawarwari eh.
Kuma yarinya ce sosai, zumunci sosai, zumunci aka ɗaura.
In kuma sa'a ta ne za shikenan ƙawancen sai ya tafi.
Ba yarinya ce ma bata fi sa'an mu ba.
Kin gani?
Kin ga?
So ita mace gaskiya tana so a ji ta, tana so a saurare ta, tana so a ba ta attention.
Sosai shine.
Wani lokaci wallahi ɗan kulawan kaɗan ne fa muke ɗan buƙata sai ki ga duk abubuwan sun canza.
Wallahi wani zubin murmushi muke buƙata kawai.
Murmushi.
Wata da yawa kawai a kalle ki ma a yi miki murmushi. Wanda su kike tare da su ko miji ko iyaye, kawai a kalle ki. Misali a tsaya tsayi na minti 2 a ƙura miki ido a yi murmushi a ce kina da kyau.
Ya Allah. Ko baki da shi.
Wallahi ranar ko baki da shi, ko a faɗi wani abu ɗinki, abu ɗaya da yake burge ni da ke kina da kaza.
Mm. Mm.
To za ki ga in ta tashi sai ta ƙara inganta wannan abin da aka ce tana da shi.
Ranar ini za ta tana shanki. Ninka. Mm.
Sosai. Wannan shine muke buƙata.
Eh, gaskiya mu mata akwai dai abubuwa da yawa da har ga Allah. Wani lokaci sai ki ga ana cewa wai you're strong, kina da ƙarfi, ke kina da jari, jaruma ce.
Mm.
Ba wani jarumar mace fa.
Eh.
Duk wani mace tana so a kula da ita.
A'a. A'a, mace ba zancen ma a ce miki jaruma kawai ke idan yabanki za a yi kar a ce miki jaruma. Saboda jarumta ta namiji abun nan ne da ake a yauwa namiji.
Mhm. Masculine abu ne na gwangwanta wa namiji.
To ke ba haka za a gaya miki ba to.
Dama in kika ji an fara ce miki jaruma to ana so a ɗora ki a wani ɓangare ne na
Yau. Yauwa, wani nauyi ake so a ɗora miki amma kar a ce min jaruma. A gaya min wasu kalmomi yauwa wanda mata ake danganta da su, jarumta ai ta namiji ne, gwarzo namiji ne.
na mata. Mm. Gaskiya.
To kin ga ke me ya alaƙanta ki da wannan?
Mm. Mm.
Ana ce miki ma jaruma, ai ke jaruma ce kawai sai ki fara jin wani feeling na cewa roƙon ki za a yi ko kuma wani abu za a ɗora miki. Sai kawai ki fara ji kin san kuma mu mata muna da wani abu.
Mhm.
Ɗazu nake wannan noticing ɗin na ce duk sanda mace ce take neman kuɗi a gida take samu tafi namiji samu, za ki samu muna da ƙyashi. To be sincere.
Mm. Wanne irin ƙyashi?
Idan namiji ne yake samun da muke samu misali a cikin gida a ce Miji da mata duk suna nema.
Mm.
To idan mijin ne gida biyu ne, wannan mijin ne ya fi kuɗi yake nema sosai, macen tana zaune ba abin da take.
Mm.
Za ki ga gidansa fa ba abin da hatta ruwa zai iya siyo na roba a ajiye kuma kowa ya sha har a wanke hannu da shi.
Mm. Amma in ke kike kawowa.
Ba lallai ya magana ba.
Mm.
Yauwa. Amma idan ɗaya gidan kika duba shi kuma macen ce mai neman, sai ki ga ta fi ba da doka.
Take komai. To ai kin san saboda ba nata ba ne ta ɗora aka ɗora mata.
Eh, ba nata ba ne, ba ita ta ɗora wa kan, ba ɗora mata aka, amma da za ta cika ladanta ta daidaita sai ta koyi yadda mijin yake yi.
Kin gane? Ba ita ya kamata ta yi ba. Yana da kyau.
Sai ki ga ran da duk shi ya kawo abu bai damu ya ɗora ido. An yi kaza an yi kaza bai damu ba. Amma ita ko shi ne ta ga ya harɗa ƙafa ta yi girki da kuɗinta yana enjoy, wallahi za ta fara ko ba da shi ba.
Yana enjoying. Wala sai ta masa ce jibe shi. Ɗaɗɗaura fuska. Eh.
Ai yawanci ba za mu faɗi magana kai tsaye mu gaya miji ba, sai mu huce akan 'ya'ya.
Okay.
Ka zauna ka saki ciki kana ta cin abinci saboda baka san wahalar nema ba.
Ya Allah. Ya Allah.
Ba da ɗan take ba, da mijin take.
Eh, da mijin take. Okay.
Ba mu da wannan adalcin wallahi.
Eh, gaskiya ba mu da shi. Gaskiya.
Ba mu da shi. In mijinmu ne yake nema za mu wulaƙanta, za mu yi wasarere, za mu yi waye.
Kuma wallahi Ummi ko? A'a, to ai dama kin ga kuɗin miji fa da daɗi. Maganan gaskiya Ummi.
Kuɗin miji da daɗi.
Shi aka ce dama ya nemo ya kawo, so kuɗin shi daɗin kashewa ne da shi.
Kuɗin miji da daɗi. Kawai akwai wani abu idan mun wa kanmu adalci fa. Idan mun wa kanmu adalci akwai wani abu. Idan kika duba cewa misali lokacin da yake nema yana da shi, yana muku dukkanin hidima. To ke ma in kika tashi sai ki yi dukkanin hidima kuma ki ɗauke idonki daga kan abin da kike yi.
Akan wannan abubuwan.
Sai ki dinga sa a ranki ladanki yana gurin Allah. Ko da kin ji zafi in kika zo kika duba irin ke kike hidima da zafi sai ki ce ke ki roƙi Allah.
To gaskiya. Me yasa ma za ki ji zafi? Ok, na ce wanke kike nema ke kike. A tebul zai iya canzawa.
Yauwa, ya Allah ka sa wannan abin da nake ya zama sanadin shiga ta aljanna, ko kuma Allah na yi tawassali da ciyarwar da nake a cikin gidan nan. Ubangiji Allah ka ƙara fallala min fiye da abin da na samu. Sai ki ga ya baki.
Wallahi Ummi, wani lokaci ma ba sai ka faɗa ba in dai bil haƙƙi bil haƙƙi bil haƙƙi ka roƙe shi.
A'a, ai Allah yana son duk abin da za ka yi kai tawassali da abin da kai na alkhairi.
Mm.
To idan kika yi wannan tawassalin wallahi a cikin sati sai ki ga ya buɗa miki fiye da yadda kike samu. To amma sai
Ummi, bari mu je hutu, lokacin namu har ya ƙare ba mu shiga cikin shirin ba.
gaskiya ne.
Masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci a karo na farko, ba mu ce komai ba, ba mu ma shiga cikin maudu'in ba har lokaci ya riske mu. Kada ku je ko ina, muna dawowa. Idan muka dawo za mu ɗora daga yadda muka tsaya. A dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika kuna ko kar kuna, muna tsaka da tattaunawa tare da Hajiya Sadiya Sani wacce aka fi sani da Ummulu Jane. Kada ku manta da nan nata dai kullum ƙofar sa a buɗe take wajen ganin kun shiga wajen taimakawa da kuma inganta matsalolin da suka shafi zamantakewar aure da ma abubuwan da ba a rasa. Akwai abubuwan da sai ka shiga group ɗin za ka ci karo da su wanda insha Allah muna tabbata za ku amfana. Hajiya Ummu, maza ba sa shiga ko?
Wa, ai harka ce ta mata.
Gaskiya wannan wajen naki kan sai dai mata.
Na harka ce ta mata, matan ma matan aure.
Manyan mata. Ya kike ki sani in ba matan aure?
Dole ai kin ga tun da rijista ake yi.
Mm.
Dole kuma yawanci mutum hanya ake masa, wata ce ta sani misali tana cikin group ɗin tana amfana.
Tana amfana.
Za ta kafin ta shiga za ta ce miki ga 'yar uwata mata aure ce. To ita in ta zo idan kika fara magana.
Strictly for matan aure. Me yasa ba mata su shiga, yaran mata su koyi yadda za su yi abubuwan zaman in suka yi aure?
Eh, idan aka buɗe ƙofar kowa ya shiga kin gane za a dinga samun matsaloli sosai.
Eh, gaskiya tunda
Saboda baka san ma su waye hakan ma fa in gaya miki yadda kika san tarbiyyar gida haka kullum da manya da yara a ciki, amma kullum yanzu haka kusan kwana 3 na rufe gidan gaba ɗaya. Tun da na yi lecture so nake sai an bi ta na ce sai an dinga attendance. Attendance shine emoji. Idan na rufe gida na yi lecture kawai emoji, duk wanda na ga ta danna emoji na shiga na duba na ga info kin saurari lecture. Na dawo emoji gurin lecture in ga kin yi, to shine sabida
Mm. To mu ya za a yi da mu da wani lokaci sai shekara shekara muke leƙawa, amma duk ran da na leƙa ko awa 2 nake samun aji sai in ta saurara, in ta saurara, in ta saurara.
wallahi ta za ki ga message. Eh, kina saurara ashe.
Wani ne ta dawa ina saurara da gaske, wani in ta dariya, wani in ce mata kenan, kin gane?
Eh, wallahi eh.
Ai kowa kuma wani ma ba wai lecture yayi ba, ba ke kika yi lecture ba, wata bayani take yi a cikin abin da kika yi ko tambaya, sai kiga kuma an warware wani matsalan da yake fama da shi.
Kawai magana ta eh, eh. Sosai sosai sosai.
Ummu, mu je batun da za mu tattauna a kai, batun da muka ce sau da dama sau da dama sau da dama wasu matan sukan yi haƙuri da talaucin iyayensu amma ba sa yin haƙuri da babun miji.
Alhamdulillah. Rashin haƙurin iyaye, miji.
Ai sai kika ce dama ai shi gidan miji Kamar gidan hutu ne.
Yau abin da kowa yake ayyanawa kenan. Ai ba wacce za a yi wa aure za a nuna mata, ba wacce gaskiya dai yawanci duk inda aka abin nan zaki ga abin da ake nuna mace, ki gama shan wahala a gidanku ko da talauci ake ba komai, in Allah ya da kun yi aure ne Allah zai warware, zaki je ki samu ke ma yancin ki, ki ci mai kyau, ki ci mai.
Mm, haka ake faɗa.
Kin ga abin da aka nuna kawai gidan aure dole dole ya zama miji fashi yana bauta sosai saboda ya ji yadda matar daɗi.
Hutu ne. Mm.
Wannan shine abin da kowace mace ake saka mata a cikin ranta, ta ji cewa in na yi aure na shiga gidan aure na shiga fa kawai fa daɗi zan ji, kuma bazan wahalar da na sha a gidanmu ba zan fa sha ta a nan ba.
Miƙe ƙafa ne.
Idan a gidanmu na ci tuwo safe rana, a nan fa ba yadda za a yi in yadda ma in ci tuwo, saboda wannan karatun a har kullum shi ake yi.
Mm. Kuma kin ga ko ba komai gidan aure wataƙil da 'yanci ko?
Da 'yanci.
Za a ce mijinki ne, ke za ki dama, ke za ki shanye, yanda kika dama haka za a sha abincin da kika so shi za ki dafa.
Yawwa, ke zaki da yadda kika dama haka zaki shanye abinki, yawwa, shi zaki ji. Eh, ai har wani abin nan inkiya yan mata misali suke, sai ki ji mace ta ce idan na yi aure akan kaza zan fara hucewa, misali akan zan fara hucewa akan dankali da kwai da madara da menene, yawwa, zan ci har sai na je min karo.
Mm. Irin ta ci iya cinta ɗin nan. Mm.
Shi yasa da yawa eh akwai abin da idan an faɗa zai zama kamar tona matan asiri ne ga mazan, kin gane, dole a yi haƙuri ba za a faɗe shi ba saboda sai irin ajin 'yan matan ya sauka da yawa.
So za ta huce haushin na gidan babanta tunda suna da yawa. Mm, mm.
Amma duk wacce za ta yi aure abin da take tamawa kenan, in na je sai abin da na ga dama. Shi yasa in aka je ɗin daga farko matsalolin da ake fara samu na aure na wannan abu da aka ɗora su akan cewa za su samu komai, za su yi kuma komai gidansu ne sai yadda suka ga dama.
Mm. Satin farko shine rashin za su more.
Kawai ba a nuna mana cewa wasu iyayen ba sa nuna wa 'ya'yan cewa gidan miji gidan neman aljanna ne, ba gidan holewa ba ne ba. Kuma abin da kika samu a gidanku za ki iya zuwa ki samu ƙasa da shi. Ki karɓa hannu biyu ki haƙuri da shi.
Sosai ma.
Ba a yin ba a fiye kafin ki samu wannan.
Ah, kin san ana ce a yi haƙuri, amma ba a buɗe haƙurin.
Ai haƙuri ake cewa da yawa wata in ta zo miki da kukanta farko abin da za a aka dinga cewa in haƙuri, aka dinga cewa in haƙuri, ashe haƙurin haka yake.
Eh, context ɗin a yi haƙuri.
Akwai wata a tun kafin sallah ake ta kiss abu yaƙi mutuwa. Saboda ta ce ni duk da ake ta cewa in haƙuri na zata haƙurin ɗan kaɗan ne, amma ni yanzu ji nake zuciyata za ta fashe. Tana ce min ma in na mutu ai shi kenan. Na ce to ki mutu mana. Na ce in kika mutu sai dai a harka ki a rami a binne ki.
Allah.
Baki aikata aikin alkhairi ba, baki je balle ki je ki tarar da alkhairin ki a kabari. Na ce gwara ma ki tsaya ki roki Allah tsawon rayuwar ki mutu. Na ce ki daidaita tsakanin ki, gwara shi ya cuce ki a rayuwar aure.
Yes.
Ku na ce mata ƙarshe dai duk wani abu da za a yi ya cutar da ke, ya aibata ki, ya wulaƙanta iyayenki, at the end of the day dai ko ƙarshen da mun dai mutuwar za a yi, kuma sai a je gaban Allah sai ya hukunci. Na ce da haka yanzu abin da zaki shine ki tsayar da hankalinki guri ɗaya, ki san cewa shi mijina ne.
Mm.
Shi babanta ya fi arziki, mijin ba shi da shi. Don abin da ma ake zargi mijin ya auri saboda dukiyar baban.
Allah sarki. Ya auri saboda kuɗin babanta.
To abin da nuna mata shine ke baki san wahala ba, to Allah ne ya so ki da rahama ya tsamo ki ya kawo ki nan gidan.
Ya ɗan A'a Umma, haka ne to kan na yi.
Eh mana,
Amma ya za a ce
kina gidan daula baki san ko ɗauke cokali ba, sai Allah ya kawo ki gidan da ke zaki komai.
komai to.
Hatta ɗan nama a miya sai ki sati baki ci nama a miya ba a gidanku. Kin san cewa a gidanku ba yadda za a yi da kaji da komai kullum sai an ci su a gidanku. Za a sha ice cream, za a fita, za a yi waye. A nan kuwa hakkin manta kala ice cream. Kin ga kuwa ai Allah ne ya zaɓe ta yake jarraba ta.
Kai amma fa Umma gaskiya jarrabawa ne. Ki fi ƙarfin komai a gidanku ki zo gidan miji ki babu ƙayab ƙayab ɗin nan ma.
Jarrabawa ne. Eh, ba mamaki ita ce Allah ya so ta rahama yake so ya azurta ta da aljannarsa maɗaukakiya idan ta bi fa.
Mm. Mm, haka ne in ta yi haƙuri amma fa ko truly a ɗan adam zai yi wahala sai a hankali.
Yawwa, sai a hankali.
Dama ba zai zama lokaci ɗaya ba Umma.
To hankalin shine irin wannan in an samu haka iyaye abin da za su yi shine yar ba za a takura mata a ce wai dole lokaci ɗaya ake so ta zama mai haƙurin ba.
Ai ta gwada.
Da dabara ake mata.
Sai a bi ta a hankali. Mm.
Na farko za a ci gaba da ɗan wadata ta da abin da ya bata da shi a gidan mijin.
Samu.
Na biyu za a yi ta nuna mata tagin ne akwai lokaci. Ba ɗan bashi lokaci kaɗan. Za a dinga nuna mata bayan ta ake bi. Cikin bin bayan nata kuma sai a dinga ɗan soka mata yadda za ta bi Allah ta bi kuma mijinta.
Amma ba kya tunanin wannan abin da ake yi ɗin? Iyaye za su aurar da 'ya in suka kai ta shi gidan da ba shi da ƙarfi.
Eh.
Sai ki ga iyaye sun ci gaba da ɗaukan ɗawainiyan gidan.
Sun ci gaba da ɗaukan har sai an je, yauwa, har sai an je wani lokacin da za ki ga ba zai yi ba, ba zai ɗore ba.
Ai kar su ɗauɗaure ne gida, su kawai za su yi wa abu.
In ya ɗore akwai mutuwa, in ma akwai rai akwai rabuwa, akwai kuma mutuwa.
Ƙarshe rashin mutunci yake zama. Kin ga, tsaya ki jima. Duk sanda namiji ya yi aure ya zama na gidan matarsa ne aka yi masa komai, ake ci gaba da masa komai, ya fi wulaƙanta mace da rashin ganin darajarta fiye da wanda shi yake nemowa yake kawowa, saboda shi bai san wahalar komai ba.
Shi yake zuwa. Gaskiya ne.
Idan ta raya masa fa kawai, idan ya ji aljihunsa ko account ɗinsa ya yi abin nan, zai iya tsaya ya zage ta ta uwa ta uba, ya yi mata tijara, saboda kawai ta ji haushi ta faɗa a gida a ce ba mamaki ba shi da kuɗi ne a bashi, ko kuma ya mata gori, ko kuma ya dinga nuna mata ai abokina wani da ya auri wance gashi nan an masa kaza, ke kwa iyayenki sun gagara yi min kaza.
Saboda ya san baban, eh, sai a ba kuɗi sai a ce oh, wannan ya zama lalacewa. Shi ga abin da yake da.
To kin ga duk wannan zai yi ne duk abin da zai dinga pushing ɗinta.
Amma wannan yana faruwa a gaskiya? A reality?
Sosai yana faruwa a haka da nake gaya miki, na san kusan mutum biyu da abin a haka yake faruwa. Idan ya so kawai wulakancinsa zai dinga zagin iyayenta, ko kuma idan ta ce masa ba abu kaza, wallahi ba zai siya ba.
Ca. To ba gara a haƙura da auren ba? Sai ya jira an kawo.
Ibn Maclean idan ta ce babu, ba zai siya ba. Zai ta cewa ba kina da kuna da gida ba? Ai na ga babanki yana da shi. Ba zan siya ba. Kowa za ki gaya, ki je ki gaya masa. Kin ga ko da babanta za ta gaya kenan.
Shi ne kowa ɗin.
Kuma ba mutunci, yauwa, ba mutunci. Duk sanda aka ce wannan aure aka ɗauko aka baka, dole ka in ka daraja iyayenka, dole wannan su ma iyayenka ne.
Sosai, sosai.
Dole ka mutunta su, shine zai sa su ita kuma ta ci gaba da ganin darajarka, tana yi maka biyayya.
Mutunta naka. Bari mu sake zuwa hutu Umma a karo na biyu. Masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci a karo na biyu insha Allahu, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika kunna, ina tsaka da tattaunawa ko ka kunna, ina tsaka da tattaunawa da Hajiya Sadiya Sani wato Ummul Lujain, inda muke magana akan shin me yasa mata ba sa haƙura da talaucin gidan miji amma kuma suna iya haƙuri da talaucin gidan iyaye. Hajiya Ummu, barka da dawowa. Kai tsaye mun ɗan bauɗe daga maudu'in namu.
Barka ka dai. Gaskiya dai.
Kin yi maganan dama tun kafin aure akan shuka cewan akan faɗa wa mata cewan ai gidan miji final bus stop ne na hutawa, za ki dafa abin da ke so, ki ci abin da ke so, ki juya abin da ke so, ki saka abin da ke so, duk wanda ya zo sai abin da kika ga dama, abin da kika faɗa, yanda dai kika toya haka za a ci.
Cewa gidan hutu ne. Eh, yauwa, yauwa. Sosai. Sosai. Iza, eh, sosai.
Eh, to sai kuma muka ɗan shiga wani maudu'in.
Eh, eh. Kawai.
To ta yaya, kina ji tambaya ta ne shine, ta yaya za a fara sawa mata cewa ai ina ga yanzu ma ba a buƙatan a gaya musu, jiki magayi. Kin gane, mata da dama sun san aure ba fa ba wai zama ake yi ba.
Anya. Har yanzu ba su sani ba. To ba haihuwa ake ba, kullum suna girma ana ƙara aurarwa?
Eh, to haka ne.
Wallahi har yanzu wannan abin yana cikin ran 'yan mata da yawa.
Ta.
Da wasu ma matan auren da har yanzu ba su yadda cewa ni zan sha wahala ba, saboda a gidanku ma mamaki ana ce miki ke ce star ɗin gidanku a kyau. To kullum ana kuzanta ki, sai kiga in kin zo da kin ga abu kaza ya gaza kamar ni a ce wai shinkafa da zaka dan sa miya ya gagare ka.
Eh.
Kuma in kika je gidansu zaki mamaki, ba mamaki sai sallah ake cin nama, da sallah ma ba layya suke ba.
Gaskiya.
Amma saboda kawai tana da wannan madness din na cewa ita mai kyau ce, kuma yanzu gidan mijinta ne, to fa dole mijinta ya je yi duk yadda zai yi ya ji yadda ita daɗi.
Kin san ina ta so in magana akan kyawawan mata.
Eh.
Sau da dama kyawawan mata suna shiga ƙalubale da dama a musamman a zamantakewar aure. Mace in tana da kyau, jin kanta daban ne, kuma ba kya buƙatar a ce miki kina da kyau, gaskiyar magana.
Eh.
In kina da kyau kin sani.
Eh.
Kin gane?
Ai kin fi kowa sanin kina da kyau ma. In kina da kyau.
So za ki ga girman kan matan da suke da kyau daban ne a gidan aure.
Ai shi yasa ba su fiye kuma samun masu
Su ma sai ki ga at the end of the day sai ki ga ba su zo sun dace da gidan auren da suke so su samu ba.
yau. Sabida sun yi wulaƙanci. Na farko, to in ba su yi wulaƙancin ba, sun ɗaukaki rayuwar da zafi, suna tunanin tunda suna da kyau dole su samu kaza.
Wasu ba su yi wulaƙancin ba, Ummi.
To dole shi kuma tunda sun wa kansu wannan dolen, ai ina da kyau, sai Allah ya jarabce su. Akwai wadda na sani ina da alaƙa da ita. Idan kika ganta ke kanki da kike mace kin san kyakkyawa ce.
Tana da kyau. Eh, akwai gaskiya, akwai wanda kana gani ka san tana da kyau.
Komai fari kamar ki taɓa jini ya fita diri komai.
Me yasa ake danganta fari da kyau?
Sabida ai shi duk abin da yake da haske yana da ɗaukar ido.
Amma ba fari ba shine kyau ba sau da dama.
Ba shi ne kyau ba, amma na gaya miki ɗaukar ido.
Ɗaukan ido, ɗaukan hayaniya.
Yawwa, duk abin da yake da haske kafin yanzu wancan black white ne, ga black a kusa da shi, amma kina kai idonki farin ne zai fara attract.
So farin zaki fara, na gane.
To shine.
To wallahi duk wacce take ƙarshe take da kyau, ko ta gaya kanta ko a gidansu ko a family ana nuna mata tana da kyau.
Kuma yauwa ina so abin da nake so in zo wajen da nake so mu zo, yan uwa suna taimakawa wajen irin hyping, ai tana da kyau, ai mu kan sai gwamna, ai mu kan sai kaza, ai wallahi matar manya ce, matar manya ce, eh, irin wannan.
Yawwa. Sosai suna tun tana yarinya ma wannan sai mai mota, sai mai jirgin sama, yawwa. Ai shi yasa idan kina son tarbiyya, a tarbiyyar ƴa, in kina da kika haife ta tun tana da kyau, kar ki saba gaya mata ma ke kyakkyawa ce. Ko a cikin yayyanta kika ji ana cewa kai ai wance kyakkyawa ce ko mai kyau, kar ki yadda. Wannan shine makami na farko da yake rusa yarinya.
Kada a gaya mata tana da kyau bayan tana da shi.
Kar ki gaya mata tana da kyau. Ai ko wani qualities ne da ita, kar ki gaya mata sai ta kai gejin da zaki sanar da ita tana da qualities kaza. Ko a cikin yan uwanta kar ki sake ki dinga yi nuna mai Eh,
Ummu, mata da yawa za su ƙalubale ki a wannan. Ya za a ce ka ce wa ‘yarka tana da kyau in tana da kyau?
idan kika fiye faɗan tana da kyau da wannan makam, wannan shi zai za ta sa shi a kanta.
Za ta ɗauka shi ta ɗoye shi, za ta yi ta amfani. Ko a makaranta za ki ga jiji da kanta daban, kyau
Tana jin kanta saboda tana da kyau, tana da waye. Ai a misali ko kuɗi ne, gidan da suke da kuɗi, idan uban misali tsayayye ne, yana koyar da 'ya'yansa tarbiyya sosai, zaki ga ba zai wa 'ya'yansa abin da kowane mai kuɗi yake wa 'ya'yansa ba saboda ya nuna musu rayuwa.
da rayuwa.
Sai kiga ko shiga suka yi ake zancen 'ya'yan masu kuɗi, su ba sa ƙoƙari su sa kansu.
Ba sa gani saboda ba su ga ba su ba su sunansu.
Kuma gashi su sun amsa masu kuɗi na asali, amma za ki ga ba sa sa kansu a inda ake cewa 'ya'yan masu kuɗi.
Back to our discussion. Ta yaya mace za ta yi haƙuri da talaucin gidan mijinta kamar yadda za ta yi haƙuri da talaucin gidan babanta?
Wannan iyaye ne. Iyaye ne za su taimaka duk wata mace. In kina da 'ya ko 'yar uwa ko 'ya'yan maƙota, da wannan zaki taimake su, ko waɗanda suke zuwa gurinki suke ɗaukar darasi ko wani abu, ke zaki fara nuna musu cewa gidan miji ba gidan samun komai ba ne, gidan samun aljanna ce.
Ba gidan hutu ba ne.
Ita kuma aljanna ba a samun ta da daɗi, sai an sha wahala.
Wa, ƙwarai.
Sai ki yi wa mutum misali da yanzu sallah da azumi, in zaki yi ta ba sai kin sha wahala ba, shaiɗan ma ya tana ki kina yaƙi da su. To ai kin ga aljanna zaki samu. To ta ya za a yi gidan miji zaki sa ki ce wai ba gidan hutu ne ki sa a kanki, saboda kin a gida an gaya miki cewa gidan miji dole ki huta?
To haka fa shi ma gidan aure. Gidan.
Ba dole ba ne. Daga ran da kika je gidan miji, wannan duk soyayyar da yake miki, daga ranar da kika shiga zaki fara karanta ƙalubale, littafin ki na ƙalubale kala kala, wata har ƙarshen rayuwarta, har
Wallahi za ƙalubale ne babba. Kai, kai. Wata daga first night har in kuma kika kasa haƙuri sai kin canja gida biyar.
illa ma sha Allah. Sosai da sosai sai kin tarar da wanda ya fi wannan.
Dan duk inda kika je sai kin tarar da wani ƙalubalen.
Shi yasa ma mafi a'ala idan kika je duk abin da kika tarar, ki haƙuri, ki rungumi matsalar ƙaddarar ki, sai ki tsaya ki fuskanci matsalar ki. Shine kawai. Mijina ba shi da kuɗi.
In dai har abin da yake bai wuce, in dai na talauci ne.
Yawwa, kin tabbatar ba zalunci ba ne ma abin gunta. Kuma a wannan duniyan ma ni ko da mutum zalunci ya yi maka, ko ke ki tashi ki nema, ki daina sawa a ranki cewa mijina dole sai ya yi mun komai, sai na ɗora masa komai, ba shi da shi amma sai na yi nuna masa ni fa na fi ƙarfin zama a kaza, na fi ƙarfin in zauna gidana haka, na fi ƙarfin wani.
Dole ya yi kuɗi, sai shi ne zai yi kuɗi.
Wata macen wannan yana cilla maza da yawa su je su dinga harkar cin bashin mutane ko harkar dillanci, a duk kuɗin da ya shigo a cinye su, saboda kawai yana so ya faranta wa iyalinsa.
Yana so ya faranta wa mace.
Daga ƙarshe idan ta yi wuta, a zo a kwashe shi a kai shi prison, shi kenan sai ki ƙara rayuwarki kuma a bakin titi kina danja, kina neman wa 'ya'yanki taimako.
Allah sarki.
An kai shi to prison. Duk sanda mace ta zama cewa ta sa a ranta cewa mijinta dole ne gidan miji fa gidan hutu ne fa, to duk ran da ta ja masa bala'in cin kuɗin banki ko cin kuɗin ma'aikata ko na mutane, ko a kasuwa ya zama yana yaron shago, ta ɗora masa bala'in da ya fi ƙarfin shi, to daga ƙarshe ai namiji ko yana da wata irin rauni.
Sai ya mata komai. Shi bai san ba shi da tunani da zai gane. An ce wai kaman sai da aka juya shi.
Yawwa, yawwa, idan kin iya shi ba, in kika iya karanta shi, wallahi sauƙin kanshi yafi na yaro ɗan ƙanƙani. Saboda wani abun ɗan abu na ji kina
A'a, ina jin ki dai, ai a ce wai ƙaton namiji ki ce wai a ce wai kaman Ummi akwai, amma in ya ga dama ya baki damar ba.
wallahi ke kike ba kanki dama.
Akwai instances ɗin da kin gane, akwai instances ɗin da muna yawan faɗan wannan maganar sai a ce Allah ni dai kam ina ƙalubalanta wannan maganar, amma ba wai na san ta yanda kika iya bi da shi.
Serious? Eh.
Akwai fa murɗaɗɗen namiji duk yanda kika yi da shi. Nan muka yi magana wata ran akan miskilin namiji. Shi wani kulan ma da kike masa bai so ki mai da shi yaro.
Wallahi yana so a zuciyarsa, yana so, faɗa ne ba zai ba. Ai suna da wannan kifa ɗin.
A'a.
Yawwa, suna da wallahi.
Zai so ki kula da shi amma bai so, ba zai iya faɗa.
Eh, da za ki daina ki kamar wata ɗaya, wani zubin ko a irin isassa ta miskili zai iya ce miki, wai me yasa kika daina kaza? Eh, To kin ga, wallahi suna da sauƙin hali, wallahi serious.
Oga.
Duk murɗayen namiji, wani zubin mace in ta cinga ce miki shi fa murɗaɗɗe ne, baki san wane ba kenan. To da za ki zauna sai ki ga ita ce kwata-kwata bata san wanan ba.
Bata gano yadda za ta zanna. Bata gano.
Da za ta san wanan, da sai ta gane sauƙi ne da shi. Wani zubin shi namiji baya son ki nunga nuna kanku ɗaya.
A dama ai.
Sannan baya son ki dinga nuna masa cewa ke fa ke ma wata ce, sai an bi ki ko kuma sai an lallaɓa ki ko kuma sai an miki dole dole.
Kin isa ne.
Mu kuma muna da wani zubin wani abu, idan kanmu ya kulle abu kawai cewa muke za mu nuna isa da ina da kyau ko ina na haifa masa 'ya'ya har kaza ko ni kaza ɗin da ya dinga wahalar neman aure na.
Wani yau mata masu kyau suna shan wahala a wajen ki, Ummi. Ko dai akwai wani abu ne a ƙasa da ba da kyawu.
A'a.
To kina cikin su in ma dai ya aka yi dai ana tare. Lokacin ya riga da ya ƙare, Ummi, zan so mu ɗora a wannan gaɓar amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Ina matuƙar godiya da lokacin ki. Na tabbata duk da ba mu yi shi a shawarance ba, abubuwan da duk muka faɗa zai zama kaman shawara ga masu kallo da musamman mata wanda ake yi domin su.
Mm. Insha Allah. Sosai. Eh.
Masu kallo, Aisha Lawal Umar suna na, ku taya ni godiya wa Hajiya Sadiya Sani wadda kuka fi sani da Ummul Jain. Kada ku manta ƙofar ta kullum a buɗe take wajen shiga daro nan na Ummul Jain. Akwai faɗakarwa, akwai ilmantarwa, akwai kuma nishaɗantarwa wani lokaci, akwai tambayoyi da ake ansawa wanda in ma ya shige kanta Ummi takan iya kirawo wanda suke da ruwa da tsaki akan dukkanin batun da ya kamata a tattauna akai.
Sosai.
Ana nake cewa ku taya ni godiya wa ita babbar baƙo, sai wani makon Allah ya so. Bisalam.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa zangon mu shakata, inda a daidai wannan lokacin kuma za mu shakata tare da wato mawaƙiya mai suna Fati Khalil Zabiya. Ita muka shigo da ita kuma ita za ta nishaɗantar da mu a daidai wannan lokaci, sai ku biyo mu. Amma kafin nan bara mu gaisa da ita. Hajiya Fati, barkanki da shigowa.
Barkanmu.
Yaya gida?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Sannu da zuwa.
Sannu mu.
Da wace waƙa za ki fara mana?
Eh, zan fara da remixin waƙoƙina da muka yi da mawaƙa.
Ok, remix. Eh, na'am, da kika yi da mawaƙa.
Eh, waƙoƙin soyayya haka na fim da muka yi da mawaƙa.
Mm. Na ji daɗi kika ce na soyayya saboda ina da mutane da baya da ba su yarda soyayya ba, a gaya musu da gaske ne fa ana soyayyan nan.
A soyayya abin yi ne ai.
To idan kin shirya, bismillah.
To.
Kana kayi ni yau yaya zan yi? Kar da ka bar ni, kar ka bar ni, kar da ka bar ni ɗan baiwa. Zan yi riƙo da alƙawari nisan garin masoyi bai mini nisa.
Fati, gaskiya ban so aka katse ba, amma saboda yanayin lokaci. Fati, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, amma da Allah yana da tambaya, wai shin da mata da maza su waye suka fi tsara ne tsara mutum a cikin soyayya ne? Saboda na ga wannan kalmomin da kika yi amfani da su, duk fa namijin da aka yi wannan waƙa fa dole fa ya fole fa.
Amma maza gaskiya sun iya tsari su ma.
Sun iya tsari. A akwai wani mawaƙin da ya taɓa shigowa da ya dinga kallon shi dinga ya ce yanzu wannan abin da ka faɗa da gaske ke.
Da gaske ne.
Gaskiya waƙa ce daɗi ƙwarai da gaske. Wace waƙa ce ta biyu da zaki mana?
Before ta biyu ina so in yi freestyle. So sannan sai ta biyu.
Kafin ki yi freestyle, akwai wani waƙa da na ga kamar yana trending, kamar kin yi waƙa ko wani waƙa yana trending, zaki ga ana ta sa a social media.
Ni taka ce. To ina jin shine ma ina jin zan yi freestyle ɗin.
Eh, gaskiya to idan kin shirya mana to bismillah.
To shine gaskiya. To Allahu ga bawanka nan, kewa nake in baya nan. Kare shi Allah ko ina yake ka sa ya tuna da ni. Kula da shi namijin gari ya fi min maza miliyan 100. Na una ba na jin bari a kansa ku yi mini uzuri.
Gaskiya na ji daɗin wannan waƙa. Ai dole fa maza fa su fole fa. To bismillah na biyu ɗin.
Ƙaunar ka ce a zuci ta cika fal. Da kai nake alfahari a waje har cikin gari. Soyayyar ka ta sa ina zaƙuwa da na gan ka sai na jiyo natsuwa. Ni taka ce kai ɗaya, na gina so akan gaskiya. Ba ni barin ka kai sha wuya, san ka da shi nake kwalliya. So san ka akan shiri na mato, tuntuni kai nake ambato, zuci gare ka na karkato, kai ɗaya tak nake ra'ayi, so da waninka ba zan yi ba. Duk wasu ce kuce na kawar, buri na zuciya zan sanar, sirrin da ke a raina fitar, duk a gare ka na bayyana, zurfin ciki a so ban yi ba. Sam sam ba na ji a so ban gani, san ka a zuciya yayi gini, ko a gidanmu ma an sani. Aure na ce idan ba da kai ba to su fahimci ba zan yi ba. Zan baka duk kulawa a so, zan goya kama in ka so, zan yi dukkan biyayya a so. Komai ka ce da ni za na yi, ba zan ƙi bin umarninka ba. Tun asali da son gaskiya, na yi wa zuciya kwalliya, dole a san ka dai juriya, ko mutuwa akan san ka dai wasu ba za su zarge ni ba.
Fati, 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 wannan kalmomi haka. Bismillah.
To madalla.
Bismillah. A wannan kalmomi da kika zayyano haka kika ce fa za ki iya goya shi idan ƙato ne fa.
Sai shi ya goya ni.
Bismillah, gaskiya na ji daɗin waƙoƙin da kika yi. A karin farko za mu so me ya ja hankalinki ma kika fara waƙa? Kin ga wani yana yi ne abin ya baki sha'awa kika ce ke ma ba za ki shiga a ɗora daga ciki, ko kuma kawai zuwa muku yake kamar yadda mawaƙa suke yawan faɗa?
Wato Waƙa wasu abu, wasu wani lokaci wani abun ne ke zuwa daga zuciya, sai ka ji kana so ka ba da saƙo.
Ka rera.
To ta ina za ka ba da saƙon nan? Sai a waƙa. So sai ka ji ka fara son waƙa, kana jin waƙoƙi. To ni na da ɗabi'ar gaskiya ina jin waƙoƙin Indiya tun da can.
Gashi nan ma kan irin shigansa ai.
Da na Larabawa.
Eh.
No, saboda ina yar Borno ce, shi ya sanya nake ɗan son irin waɗannan shigan.
Gaskiya ne. Eh.
So nakan ji waƙoƙin Indiya, waƙoƙin Larabawa. Daga baya sai na zo na fara jin waƙoƙin Hausa lokacin da aka fara waƙoƙin Hausa fim. Sai na fara jin waƙoƙin Hausa. To daga nan ne na fara jin sha'awar kai ina ma a ce ni ma ɗin in zama mawaƙiya. Ni ma na riƙa rerawa, kuma na gane waƙa ita ma wata hanya ce ta ba da saƙo.
Eh. A wancan lokacin da kika ji kamar zaki fara waƙa, ke ma ki dinga ba da kamar gudunmawarki, a shin akwai wanda ya ƙarfafa miki gwiwa? Wataƙila kin taɓa gaya a gida kin ce kina son ki waƙa, kuma kin gaya wata ƙawarki, ko aka ce kai da Allah ki bar harkar waƙa, wani ya ce a'a haba wallahi ki ci gaba da zai, akwai wanda ya ƙarfafa miki gwiwa ta wannan fannin?
Eh, gaskiya akwai wasu mutanen da suka ƙarfafa mun gwiwa. Akwai ɗaya daga cikinsu ma wanda mun zo nan tare.
Na'am.
Akwai kuma wani ana ce masa Ɗan Magyazo. To suna daga cikin waɗanda suka ƙarfafa mun gwiwa akan waƙa.
Duba da cewa kusan wannan masana'anta ba kasafai in ba yanzu ma da mata suke dan shigowa ciki ba, ba kasafai ake ganin kamar mata suna yawan waƙa ba. Akwai irin kamar challenges da ke facing, akwai ƙalubale da mutane su ga haka kina mace, maimakon ki shiga office ki aiki ko kuma ki auren ki ki zauna a gida, kin fito kina wani waƙa. Akwai wanda irin kalubalen ke facing haka?
Eh, ai duk abin da bawa zai yi a wannan rayuwar akwai challenges, akwai ƙalubale sosai. Ƙalubale kala kala na yi facing, na yi going through iri iri, abubuwa iri iri gaskiya. Wani ba zai fahimce ka ba, wani ya munana maka zato, wani ma gani yake kamar irin kai kawai ka zama shaidani, ba ka ma damuwa da abin da ya shafi addini da sauransu. Gaskiya na facing wa'innan challenges ɗin.
Amma kuma Fati, ba kya ganin kamar mafi akasari musamman kamar mawaƙa mata ɗin ma akwai kamar irin waƙoƙi da suke ko kuma irin shiga da suke sa mutane suke wannan zaton?
Eh.
Ba kya ganin kamar akwai irin wannan?
Eh to, a gidan kowa dai akwai, ba za a rasa in aka samu na ƙwarai akwai na taƙadari. So kamar haka ne mu ma industry. Akwai na kirki, akwai taƙadarai wanda ba za mu iya shiryar da su ba, sai dai mu yi addu'a Allah ya shirye su, yauwa.
Allah ya shirye su.
Kuma wanda duk yake da ƙoƙarin kamewa ɗin, shawara ta a gare shi ya ci gaba da kamewa ɗin. Is more better.
To kin ga shi wannan waƙoƙin naku akwai na soyayya, akwai wanda ake na 'yan siyasa na ana musu waƙa ana hura musu kunne ɗin nan, akwai wanda kuma ake ga na faɗakarwa. Shin a cikin wannan waƙa idan ina son fara waƙa, wanne zaki bani shawara in fara? Saboda ni kuɗin fa nake ji. Tunda kamar ana samun kuɗi kamar sosai ko?
Eh, ana samun kuɗi wato, amma kuma gaskiyar magana sai kin yi gwagwarmaya sosai.
To.
Na farko dai za ki tsaya ki koyi shi ainihin waƙa ɗin kafin ki fara tunanin wanne ne za ki zaɓa. In kika zo koya ɗin, inda hankalin ki ya fi karkata, to nan ne za ki ga inda kika fi zama kin iya.
Kamar ya fi karkata a ɓangaren siyasa na kamar ya fi kawo kuɗi.
A in kuɗi ne wannan dama na siyasa ya fi kawo kuɗi, amma fa ana shan wuya kafin a samu, don ba easy ba ne.
Wai ana shan wuya? Ba kawai kawai samu sunan shi kawai waƙi da local government ɗin shi ba, that's all.
Gaskiya ana daɗewa. A'a, ba gaba gaɗi ba gaskiya.
Ah to.
Wasu in dai ba musamman sa ki suka yi ba, to gaskiya ba zai yi direct kawai kin ga mutum ki mai waƙa ba. Kuma in sun sa kin ma sai an yarda da iyawarki tukuna kafin in kika yi ɗin ya zama yayi yadda ake so.
Na'am, amma Fati, me da me kike la'akari da shi idan kina son kin waƙa? Wani abu ne in ya faru ko kuma kina kawai tafiyan ki ga wani abu kawai ya zo miki kawai zaki waƙe? Me yake inspire ɗinki?
Eh to duka kina iya samu, kina iya tashi wani abu ya faru sai ki ji kin ƙirƙiri kari akan wannan abin da ya faru ɗin, kin yi waƙa. Kina iya kuma haka kawai kina zaune kina tunani sai abin ya faɗo miki kawai sai ki ji kai bari in yi maka za waƙa. Duk dai yana aiki ne da tunani yauwa, da in kika abu ya zo miki bari ki rera, bari ki mishi waƙa.
To kusan ku kullum mawaƙan nan abu zuwa muku yake kenan, ku kusan kullum kawai sai ku zauna ku ce kawai ya faɗa muku ya zo muku.
Akan ce ya zo saboda kawai a sauƙaƙa zancen ne.
Eh.
Eh, yana zuwa sai kuma a zauna a yi rubutu, sai a tantance wannan wace kalma zan sa a nan, wane kalma zan sa a nan, ya zan yi faɗa in isar da saƙo. To ai abu ne wanda ake yi don isar da saƙo.
Sosai.
So me zan faɗa wa mutane wanda zai sa su fahimci ga yanayin abin da nake ake ciki, ga abin da ya sa nake waƙa, ga kan abin da ma nake ma waƙa. Yauwa.
Amma kuma Fati, idan har kina son ki isar da saƙo ga al'umma, za ki iya zuwa gidan rediyo ki faɗa, za ki iya zuwa ki amfani da kafafen sada zumunta. Ni a matsayina na Fati na 'yan Najeriya ina son a daina kaza, a yi kaza, a yi kaza. Me yasa kika ɗauki ɓangaren waƙa?
Akwai wani karin magana da ake yi muna yara lokacin. Akan ce daga nesa na ji muryar ƙawata.
To.
Ma'ana yana nufin ganga. Yauwa.
Okay.
Kiɗan da muke sawa yana daga cikin abin da yake jawo attention ɗin mutane sai su ji saƙon da muke so mu isar Sai mu isar.
Hankalin, exactly.
Amma in kin zo gidan rediyo ko gidan TV kin faɗa, lokacin da kika faɗa an manta.
Wataƙila aka sa sau ɗaya sau biyu an wuce wajen. Mm.
Amma idan kika sai kika sa kiɗa, sai kika zo kika rera, to wannan ƙaran kiɗan da ake ji sai mutum ya ce, kai, bari in saurari me ake faɗa a wannan kiɗan.
Mhm. Mm. Mhm, mhm, mhm.
To sai a ji ai saƙo ne take isarwa, akan me take waƙan, akan kaza ne.
Mhm. Mm.
So dalilin wannan kiɗan da kika sa ya sa an zauna an saurara, yawwa, me kike ji, me kike faɗa, ehe.
An jima ana ƙara sauraron sa, za a ƙara ji ha ɗauka. Na'am. To banda waƙa, shin akwai wata sana'a da Fati take yi wataƙila tana?
Ina da sana'o'i.
To.
Ina harkar turaren wuta.
Ni na san sai kin faɗa. Ai tun da kika shigo na ji ƙanshi na ce wannan baiwa Allah ɗin har da turaren wuta. Ni na sani ai.
Ina turaren wuta, ina collector, ina humra, irin wannan business ɗin da su abubuwan kitso.
Na'am. Mm. Na'am. Shin wani kira zaki wa mata musamman masu shiga wannan harkar na waƙa?
Mm. Mm.
Dalili da yasa kin ga idan mace ta yi magana ko a ce mutane ne an fi sauraron ta, sannan kuma a haka su dinga haɗa da sana'o'i da ake kusan kullum muna kira a ta tashi a kama sana'a.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu ba a fa zaman banza, dole sai kin dinga dan wani abubuwa ba in kina son ki yi backup ɗin da waƙa zaki dan maza dan kira sai dan.
Ai ba ma sai an faɗa maki ba, inda kin kai mace kin san cewar kina buƙatar ki sana'a kuma dan ki samu abin da ki rufa wa kanki asiri.
Mm, mm, mm.
Saboda in baki da sana'a to ya zaki ki rayu?
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Rayuwa ba zai yiwu ba babu sana'a.
Mm.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya sana'a abun yi ne idan mutum ya taso ko kana karatu to ka yi sana'a.
Gaskiya. Mhm. Mm.
Saboda shi kanshi karatun ma sai da sana'a karatun zai ci gaba.
Ka haɗa shi zai taimaka.
In babu sana'a karatun da kike yi ɗin da me za ki ma yi sponsoring wasu abubuwa da yawa, duk da dai in iyaye za su yi wani abun to ai wani abun ba zai yiwu duka shi su za su yi ba.
Exactly. Mhm, mhm. Dole sai da ɗan taimako, exactly.
Musamman an haife ki ba ke kaɗai ba ne a gida, kuna da yawa, so dole ke ma ɗin ki rage ma iyayenki wasu lalurorin.
Mhm.
So in ba kya sana'a da me za ki rage musu wannan matsalolin?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga babu.
Fati Khalil, godiya muke ƙwarai da gaske.
Mm.
Da akwai tambayoyi da dama dan da ni kamar muryarki ma is different from other mawaƙan da nake ji.
Na gode ni ma.
Da zan ce ta ya ma kike irin gyara muryarki har ya zauna baya samun canji. To amma muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya mai da ke gida lafiya kuma Allah ya ƙara basira.
To masha Allah. Amin.
Allah ya sa kuma saƙonnin da ake ana ji ana ɗauka.
Amin don girman zati. Amin.
Masu kallo, duka-duka yadda hirar ta kasance kenan tare da babban baƙonmu na wannan lokaci, wato Fati Khalil kenan, wacce ta zo ta nishaɗantar da mu kuma mun ji daɗin kasancewa tare da ita, wanda duka-duka da wannan zangon za mu dasa aya a daidai wannan lokaci. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, sai mu tara kuma da ku gobe idan Allah ya kai mu domin ganin wani sabon shirin na Gari Ya Waye. A huta lafiya, sai anjima.